Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, barka kuwa da haka da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a cikin wannan tashar tamu ta Al'amin Sakkwato TV da Jaruman Dambe TV da kuma 'Yan Mazan Jiya TV. Inda a yau ga mu cikin garin Sakkwato, kuma ina tare da wasu jajirtattu kuma shahararrun 'yan wasan dambe wayanda duniya ke yayi. Wato a hannuna na dama akwai ɗan Hajiya Mai Kankana. Haka zalika da gani ba tambaya. Irin baka na ya ɗan tashi da gani ba tambaya, ina tare da wa?
Ibrahim Musa Lagada.
Ibrahim Musa Lagada. To Lagada, da kai zan fara. Akwai ɗan tashi Sakkwato. Duk wani wanda ya aka ji da shi Sakkwato ya anshe mai lokaci da wasa da jarumta da komi. An ka ce to bari a je a ɗauko ka, saboda kai ake ganin kana da wani quality ko wata jarumta da za ka iya tahowa ka yi magani ne. Shin kafin wannan lokaci kana da labarin na Hajiya Mai Kankana?
Jama'a, assalamu alaikum, ina muku fatan alheri. Kamar yadda Al'amin Sokoto ya magana, ga ni daga Kano na zo Sokoto. Cikin ikon Allah da yardar iyaye na zo. Zan yi abin da ya kawo ni. In da yi wa zamana ban ci ubana ba. In babu yi ba sai in koma inda na fito.
Haka.
Dama duk oda ce.
Wannan gaskiya ne.
To dai gaskiya na ga bidiyon shi kusan su biyu ne ko su ɗaya. Sai na ga yanayin da yake ɗan performance ɗin shi ya so ya kama da nawa. Akwai abubuwan da yake yi da yawa na kan yin su nima, kuma akwai wanda nake yi da yawa wanda na ga baya irin su. Kowa dai ne baiwa da Allah ya mai. To amma shi zan iya cewa yanzu ya leƙo. Ni kuma na ɗan leƙa amma ban shiga ciki ba. Ina bakin ƙofa.
Kana bakin ƙofa.
Shi kuma ya ɗan turo kanshi wajen ƙofar. Tunda akwai wahalun duniya da zai fara ganin su yanzu. Kai ga kamar iya ɗan yin wannan abun yana burge mutane, kai yayi tunanin kamar kowa ne yake son shi. Duk abin da kake akwai wanda kawai ba kamar
To tsaya Lagada, an ce gonar ka ce ya shigo. Shi yasa an ka ce to gonar ka kasa nome ta ne sai ka samu wanda zai nome maka, ko kuma a'a ragganci kai wannan lokacin?
A'a, in ma na nome ta bana mai mai.
Ko?
Ko sai yin batta haka.
Dan Hajiya, ka san da zaman Lagada dama?
Lalle na san da zaman Lagada.
Lokacin da an ka ce za a ɗauko shi ya maganin ka, kai ka yarda cewa a Lagada shi ya abokin damben da ya kamata a ɗauko maka daga wata duniya a kama shi?
Lalle gaskiya shi Lagada shi abokin damben da ya kamata a ɗauko min daga wata duniya a kawo shi.
Me yasa?
Saboda damben mu zai shawa tsakanina da shi kuma zai nishaɗantar da mutane ɗari bisa ɗari insha Allah.
Kai in In ka sha kashi kana aron sana'a goro ka hita hili da gudu.
Ba gudu ba da baya. Gudu.
Gaskiya.
Shi ko sai dai ya tsaya ya cikin hili wani lokaci yawa kai ne mahita ya ta zagaye zagaye, shi bai tsaye yawan tsallake. Kana ganin wanga damben naku zai ba da abin da ake so?
Lalle zai ba da abu.
Kana tsaye da kafa kai shi dan kyarce, ba wani girma, ba nama, ba kiba.
Zan tsaye da kafa.
Amma akwai zafin hannu.
Zan tsaye da kafa
To mi a alƙawarin da za ka wa 'yan kallo dangane da wanga dambe?
Alƙawalin da zama in kallo dangane da wanga dambe, insha Allah zan kawo musu da in Allah ya so.
Kai kana tunanin ma za ka kawo shi da ganin babban ne kai ya ƙarami?
Lalle zan kawo musu daga in Allah.
To abinda ma ya hirkita mutane da kai da shi nake son yi mawa ga tambaya. Kai an ce Jamus ne, kuma shi an ce Jamus ne. To wai ya za a yi a yi wanga camuye? Kai Jamus wace kin ko an raba ta biyu dalilin ku?
A'a, ba wai an raba ta biyu ne. Ba kamar an raba ta biyu bane ko Wannan duk wani abu da zai ba 'yan kallo Nishaɗi.
Wannan ba Jamus bane, wannan ko ta ina ne ka sani shi. Nishaɗi.
Yana cikin Jamus, yana cikin Jamus. Duka duk ɗaya ne. Akwai Jamus mai ake cewa, akwai Arewa Jamus da ake cewa, akwai Jamus zalla.
Zai zalla ba.
To.
To kai wace kake ƙara a raba ta tunna?
Duk wacce za ya faɗa wannan ne.
A'a, kamar dai gaba ɗaya ko wani ku tsoron wani ya kai. Na ga kowa an kai magana sai yana magana ciki ciki, alamun yana tsoron wani.
Kowa cikin
Shin a raba ta biyu sai an ƙara damben nan sannan ku sake haɗewa, ko kuma a batta
A raba ta biyu, a raba ta biyu ne.
A'a, a yanda akwai mana wannan a raba ta biyu ba zai yiwu ba ai. Dole kawai mu zo mu yi wasan mu kawai a yanda muke da shi. Kowa ya tsaya a inda yake, amma kuma sakamakon a ce a ɗauko wani a can side ɗin ko can side ɗin, babu wani wanda zai iya abin da za mu iya yi mu biyu a cikin duniyar damben a yanzu.
Lagada, dambe fa ba wasa bace, gaba ce.
In ya samu sa'a kai buge ka zuddan ma da hauru zai yi.
Gaba ce. Ni ma na samu damar shi zan
To ya za a yi ku ce a yi wasa a yi raha?
A'a, wannan shagon jango na, wannan shagon jango na.
To kai yau a matsayin gobe in an ka hito, duk da daman ce ban gaya wa mutane ba, dambe ne na ₦100,000.
Eh.
Za a yi a ba da fansa. In Lagada ya kisa zai ba da fansa ran Juma'a.
Ran Ran Asabar ne.
Eh, ran Asabar. Shi in Dan Hajiya ya kisa zai ba da fansa.
Sa, eh.
Dan Hajiya, kai damben nan nishadi kawai ka ɗauko ka ɗauke shi, ko kuma in ka samu sa'ar Lagada sau haka ka sumar da shi?
Gaskiya ina samu sa'ar Lagada ina so.
Na'am.
In Allah ya sa.
Yanda wanda ya mai
Lagada, ni hake ganin wannan kisa zai jawo ma da duniya?
Gaskiya za ta ƙara ɗaukaka ni sama bisa ga yadda nake insha Allah.
To kai kuma dambe da shi, tun da kai dama ɗan tashi kake, duniya ta san ka.
Na gane inda ya dosa.
To.
Ayya.
Yanzu ka gane inda ya dosa ko?
Eh, ka gane.
To ƙara a raba ta biyu ko?
Ya yadda an fi shi ne ai.
Ko?
Ya yadda an fi shi. To a idan ba serious kawai.
Eh.
Ni zan ware shi ya tsaya.
To, kai ina za ka koma?
Kawai sai kun gani zan ware.
A Lagada shi ai Eh, shi ai ba Eh, shi Lagada kowa ka san shi ko kowa.
Kai ban ba ruwan ku. Kowa yi za ka yi. Lagada. Ya kake sa ran damben nan? Kana sa ran ya daɗe ko kuma kai ma kana ganin irin turmi guda ce ko turmi biyu an tashi?
A'a, ba wai turmi guda turmi biyu an tashi ba ce ba. Duk yanda ta zo kawai haka za a yi ta. In turmi kamar yadda muka saba tun a Kano irin da muke ɗan yi da sauran jihohi, turmi uku uku so uku ana yi.
To ai ka san Bahaushe ya ce da ƙiba aka gane mai ƙarfi.
Gaskiya ne.
Kuma ana gane mai gudu ga wanda ya ta kwankwahe wando.
Eh.
Kai ga kallon da hake mai.
Eh.
Shin damben nan zai zo maka da sauƙi ko kana ganin cewa abu ne zan sai ka ci bura baka gare?
A ni a cikin dambe na saba dambe da irin su masu jiki sosai.
Eh.
Kuma zan ba da su da ƙarfin ikon Allah. Wallahi sai dai hannuna bai sauka ba.
To Kano da kaje wannan karon kafin ka zo dambe da Ɗan Hajiya, an ga su Shagon Manu, su Bahagon Dogon Dogo don sun saka gaba. Shi yasa ma kila Ɗan Hajiya ya ga dama dama ka ya ce a je a ɗauko ka.
A'a.
Ni za ka faɗa mai yanzu gaba ne ya jiya saboda ya san cewa har yanzu Lagada yana nan, ba wai dan comedy ba ne, dan dan ba ne.
A yabar ganin wai yanayin cewar wannan ɗin mu ɗaya da shi, ka san kowa da baiwar da Allah ya mu. Ni na tabbata da ina da baiwar da Allah ya mu, shi ma kuma da baiwar da Allah ya bashi. Amma a jikina nake ji ko zan buge shi.
Kana ji za ka buge shi?
Insha Allah zan buge shi.
To kai kuma Ɗan Hajiya fa?
Lalle insha Allah Lagada zan mai ƙafa.
Kan za ka yi mai kafa?
Zan mai ƙafa.
Da kafa kake son sa za ka sumar da shi?
Lalle ina sa ran da ƙafa zan sumar da
In ya tsaya kenan.
In ya tsaya insha Allah.
A'a.
Ko bai tsaya ba sai ya ci.
Ɗaya, ni ina da shawara. Tun da kai kana gudu shi yana gudu. In an ka ce yawa ɗauko ya giya a ɗaure ƙafafuwan ku, kai ka yadda?
Na yadda mana.
Kai ka yarda Lagada?
Kai ka yadda a sa ya giya?
Ba wani abu ne, eh mana.
Kai ka yadda a sa ya giya?
Amma kai za ka ɗaura ta ko?
Eh, ni zan ɗaura. Eh, ni ai amma to akwai da fari kuma akwai mai gidan dambe.
Rafari biyu ne kenan.
Eh, rafari biyu ne, shi ma rafari ne, ai shi ma in ya juya yana tsaye da dambe.
A ko je bai ɗaya da
To kai ne hujja kana kai ba rafari ba, kai da kai kake dambe kuma kai ke tsaye da dambe.
Kawai dai ni abun kawai idan yana yin dambe wani lokacin kawai in na ɗanyi na kora na kora. Ni gaskiya in na shigo filin wasa kawai sai in wata idea ta zo mun kawai ta yin kaza. Kuma sai in yi abun da daidai da abin da jama'a suke so.
To wai daga da yaushe rabonka a yi ma naushi ya kama ka? Don na ga yanzu ba ka tsayi. Yaushe rabonka ka ji naushi ya jiya an so a rini ma jiya nan.
Eh.
Tun yaushe kafin a yi ma rabonka da a yi ma?
A mun yi dambe da Shagon Manu, damben mu da Shagon Manu. Damben mu da shi.
Shi ma ya ma irin wannan ƙasar.
Akwai dukan da ya mun wanda na ji sosai.
To amma ba ka kawo shi ba har yanzu ba.
Ban kawo shi ba mana, ga ai na kawo kaina Sokoto, ko kawo ni ko in kawo shi.
To kai kuma ana cewa maka dan comedy, dan comedy, ka da Dogon Dan Gwamna ya same ka ran nan. Ya su an taɓa sumar da kai kamar haka nan?
Kai.
Gaskiya tun ranar da nake dambe ban taɓa samun ƙalubale na dambe irin ranar da Dogon Ɗan Gwamna su.
Yawwa.
Ina da wani kisa cikin waya ta
Akwai tambayar da dama nake son yi maka. Shin wai shi dan dambe an ka sumar da shi yaushe ya ka fara gane cewa ya dawo cikin yanayi? In ka an ka ɗago kan nan ni haka gani.
Gaskiya bishi bishi ka Taurari ka gani.
Taurari.
Kamar ni yanzu in ka kalle ni kana gani na yadda nake, ko kuma ina raban maka huɗu ko
Gaskiya kaloli ka kalla.
Wai ka ganni ja, ka ganni bulu, ka ganni doruwa. To kai kuma Lagada, wannan tambaya ya kamata in maka ita. Wai don Allah an ka buge dan dambe an ka dago shi. Don yana da bambanci da ya tada kanshi.
Wai
Shin wai mi dan dambe ke gani da ake rirriƙe shi ɗin nan ana yawan kiran suna ne ana Lagada, Lagada?
A akwai yanayin abubuwan da mutum zai gani.
Na'am.
Ni dai gaskiya akwai bugewar da aka mun wacce na zo naushi na ma aka yi bayan an ce a je a sha ruwa.
Da na zo na kalli mutane, kowa ma ni kawai kan zakara ne da shi ba.
Inna ilaihi raji'un.
Kowa kan shi na zakara ne. Kuma duk wanda ya ce min ga kuɗi an ban dumu dumu ba. Sai yanzu kawai ya mun yaren 'yan cana irin can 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 can. Gaba ɗaya ba na jin ma me ake. Ban san ma me yake cewa ba.
To, dambe rauni kariya targaɗe Allah ya kare, amma tsakanin su kada Allah ya sa a rabu lahiya wani bai buge wani ba. Kada ku manta shi wannan damben na ₦100,000 ne, dambe da fansa za a yi ranar Alhamis, kuma za a maimaita ranar Asabar da dai koya murmuri.
Kwana biyu ba?
A madadin ku duka mun gode da kun ka ba mu dama mun ka tattauna da ku. Yan kallo, kada ku bari a baku labari.
Gobe akwai dambe. Wallahi gobe.
Yawwa.
Gobe akwai dambe.
Gobe akwai dambe tsakanin Bahagon Ramadan. Yau kada yin wadi.
Wallahi ka faɗi ba shi kawai mai gida.
Shikenan.
Ka faɗa.
Jama'a ku huta lahiya.
Da ka faɗa mai gida.
Akai ko minti.
Oh, Jen's Ice Cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's Ice Cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's Ice Cream, pure joy in every scoop.